Yata'arradu lil mu'tadiri. Kaga shedan kenan ai. Yakan gitto wa marar lafiya li yufsida alaihi aqidatahu, don ya ɓata masa ƙudurinsa ala mayati. Saboda haka nan hisa ba a yawan faɗi, kada a yi karo lokacin yana fama da wani abu a yi masa mummunan zato. Har na faɗa muku wata gajeriyar kissa ta Imamu Ahmad. Ba a yawan ga abin da ya fa idza talaqanaha, eh dama shi kenan ko. Ya bayanin gashi nan zai zo kamar yadda zai bayanin sa nan gaba. Bisa yadda yake zakuwa, bisa yadda yake tahowa. Na'am. Wa alaikum assalam. 15 faɗi. Na'am. Layina? Hmm? Daga nan ko? Ɗaya, biyu, na faɗi abu. Fayastalimu shine ya yanke shi daga salama. Fayastalimu ya datse shi, ya girbe shi. Shaiɗan ɗin. Hmm? Gaba ne da wurin? O ya taɗi hoto daga khatafu, ya sure shi, ya raba shi da aƙida, ya kawar da shi daga aƙidarsa. To, masha Allah. Bari in ji na nan kusa. Nan. 13 na zuwa wurin. Shafi na 13 me? Eh. Labudda min talqinil mayyiti. Lallai ne alaƙanawa wanda ya zo mutuwa. Wa yuzkaru shahadata, a tunatar da shi shaidawa. Wa in kana ala ghayatin min at-tayaqquzi, ko da yana da cikakken fahimtansa. Dai ba za a ce masa yana magana da mutane, yana musu nasiha, yana musu menene, kila ma ta kuma sannan wani ya ce masa la ilaha illallah. To amma za a yi masa da wata siga. Kai, Allah da iko yake, ashhadu an la ilaha illallah. Shi ta ce kowanne wuri da abin da ya kamata a ce, kowanne mutum da irin yadda ya kamata a durfafe shi da kalmar shahada. Nam. Eh. Ba ruwa? Ba ai tuntune ya kamata ku ga wayannan. Ina Kabiru za ka je ka samu? Ai tun da wuri kamata an faɗi musu. Imma a ɗebo musu wancan, wa imma wa imma. Na'am. Alaikumus salamu. 15. Na dai anguwan kogo, na ina kuma kai? Ina ji dai Abu Muhammad wurin wai. Eh, farko farko ne amma ban gan shi ba. Eh, mata ita mummunan cikawa. Mummunan cikawa ba ta kasancewa ga wanda ya zama tsaye yake zahirinsa kuma ya gyara baɗininsa. A zahiri yana tsaye akan duk abin da ya faɗi, akan duk abin da ya na aikatawa, kuma ya gyara baɗininsa. Ɓangaren a amalul ƙulubinsa sun yi kyau. A zahiri ana kallon a amalul jawarihinsa. To wannan bai fai yin mummunan cikawa ba. Ma sami abi haza, ba a taɓa jin wani wanda yake haka ba ya yi mummunan cikawa. Wala ilma bihi, wa ko ulima bihi, wala ulima bihi, ba a san, walhamdulillah. Na'am. Sa ɗaya.
Haka. Eh? A kai karatu za a maka yadda dabara baitoci duka, sai dai ka nemi baitin da ba daɗi da yi gagara. In haka ne wani ɗebo irin wannan, wani ma ya sake ɗebo wannan, nan zan tsaya kenan, kuma baya nan sakamakon wanda ya tafiya kenan. Don haka ƙyale ka za a yi. Baitoci duka kamar ya yi tsawo, sai dai inda yi wani kwana a baitoci ya sarƙe, to sai a iya tsallakan dawa. Na'am. Babu ma ja'a fi rusulil mauti qabla al-wafati. Babi ne ina magana cikin abubuwan da ma ja'a, abubuwan da ya faru fi rusulil mauti. Abubuwa ma'ana dai babin yana magana ma ja abubuwan da suka zo fi rusulil mauti akan jakadun mutuwa nan kafin ya mutu. Tsakanin mamaci da jakadun mutuwa akwai bayani. Tsakanin jakadun mutuwa da mai mutuwa akwai abubuwa kafin mutuwan ta zo. Saboda shi ake magana, wannan abin da ke gudanawa tsakaninsa da mutuwan nan da jakadun nan shi ake batu. Qala ta'ala, bai fito ba ko? To, tun da ai akai ake. Abubuwan da suka zo game da kan jakadun mutuwa tsakaninsu da mamacin kenan, kabbala wafatihi. Mala'iku za su zo, jakadun nan wakilan mutuwan nan za su hallara. Su ba su ne za su kashe shi ba, ba su kashe shi na zuwa, to amma abin da zai gudana tsakanin mutum da su. Ce kafin a ɗauke ka a kai ka kurkuku ko a kai ka caji ofis inda za ka ai akwai bayanai, ba haka kawai za su damƙe ka da zuwa kawai su sa ka gaba su make su wurga a mota. In ka ga mutum an masa ka to laifin nasa yayi yawa, an daɗe ana neman shi ne, ko kuma dai abun shi babba ne ana gudun ka iso tale, to sai ne sai a rufke shi tukun. Amma wannan ina za ka gudu, jakadun mutane ina za ka gudu musu? Za su zo su samu mutum su yi masa magana, yaya kaza, yaya kaza, yau fa ga halin da kake ciki. Qala ta'ala, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Allahumma bala. Shin ba mun raya ku ba? Eh, mun raya ku. Ma ya tazakkaru, tsawon lokacin da mai wa'astuwa zai wa'astu a cikin lokacin. Allah ya ba mu tsawon kwana, wanda wannan tsawon kwana ya kai duk mai wa'astuwa a cikin mu ya wa'astu a wannan tsawon kwana. Shekara 60, shekara 40 kana kara kaina? Ai, ka samu dogon ran da mai wa'astuwa dai daga cikin waɗanda za su wa'astu zai wa'astu, wanda ko ba zai wa'astu ba to ba zai gane ba. Shi wanda zai da tsallake shi kawai. Ma tazakkara man tazakkara mi fihi, mai wa'astuwa zai wa'astu a wannan kwanukan kawai. Sun wuce kwanuka a wannan shekaru. Waja'akumun nadhir, kuma mai wa'azi ya zo muku. Mai wa'azi, wannan mai wa'azin nan ya sha bayanai nau'i nau'i. Sai dai in an zo waye annabi ne mai wa'azin nan. Furfura ce. Ka duba ka ga furfura a jikinka, to in kana da hankali nesa ta zo kusa. Kana tafiya sai ka ji kana ji kaɗan kaɗan. Da kana kama mai raɗa a can, na ji ku kun ce min kaza. To yanzu in an yi magana sai an maimaita ma. Wannan saƙo ne. Daga zaune za ka iya miƙewa tsaye. A yanzu sai ka daddafa ƙasa. Raunin ƙashi, Shi ma mai wa'azi ne. Haka kawai za ka kasa tsayawa, ka kasa wanda mutum yana nan ya kasa tsayawa, ya tsaya da kyar ya tashi da kyar, sai ce wai ban da lafiya. Ya ba ka da lafiya? Ustazu, lafiyar ka garau. Mutuwa ce ta zo. Baka gani ko mota an hau, an hau, an hau, an hau. Shekara 5, 6 haka sai gaji tana raba ba raba ba raba ba raba ba. In ba dole ba, me kai ka hawa wannan? To idan tafiya ta yi tafiya, yadda ka san duk wani gyare-gyare, a sayo wannan ƙarfe a ɗaura, tana nan, a sayo wancan a ɗaura, a samu injin a yanka, a samu menene, to ko yanka za a feɗe kai, za a je maka ya zo ƙarshen yanka, yanzu an yanka ba zai tashi ba. To me tsufa ne ai, mutuwa ce ta zo. Ja'akumun nadhir. Wancan sun isa mai hankali tunani, kullum al'amura na ulul albabi ne. Addini na musulunci na ulul albabi ne, ba na haya gaga ne ba. Wasu ihe-ihe duk da sunan kabarbari da menene, duk wannan ba shi ne ba. Lamari na tare da kai, za ka nitsu ne ka ga abu. In kana tanadi, kai tanadi. In kuma tunanin ka bai kai ga haka ba, ba ka da lafiya, za ka warke nan gaba. To, da an zo za a bani maganin, za a min maganin kunne, likitan na ji na. Sai aka ce min, ɗayan da ya zo sai ce, "Malam," na ce, "Shekaran ka nawa?" Ya ce, "Na fi 60." Sai i wani kaɗa kai. Sai na ce, "Na warke." Na gano saƙon shi, ba zan warke ba. Shi ne kawai saƙo, sai dai a lallaba. Sai ce, "Na ma gane. Na ma gane a zuciyata." Na ce masa na gane, amma ban gaya masa ba. Sai dai kila itara a nan ya cinje. Na gano ba warkewa zan yi ba. Tunda mai shekaru irin wannan, ai kuma sai dai face-face. Yana ce, na ma warke, na ma gano. Bari in ci gaba da lallaba kayana. Tsautsayin a kwanto shi ba za a iya mai da shi ba. Ci shekarar ka kaza, eh to. A jikin mutum za ka gano magana a jikinsa. Ta ce wannan gina mai yana nuna min ba zan warke ba. To, in ma magani za a bani, za a yi min, sai dai a yi min na tsofaffi. Na kayan abu ya gaji, ya lalace, wacce maneji za a yi masa, wane maneji za a yi masa, a ɗan dinga ɗan gani, a ɗan dinga ji kaɗan kaɗan ta yadda za a yi maneji a ƙarshe. Kila har a ƙara wa mutum da wani munabbihu a kunnen. To ko an dai kaga mutum da abu a kunne, in dai ba disco yake ji ba, to ba lafiya. Wa fil Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة. Dattawa, tsofaffi maza da mata, wannan karatun wannan babin namu ne. Amma kuma ina nan ina bin ku, ba a nan take ba, wai an danne wa baudari kai. To amma dai a nan kusa da wurin take. Allah ya gama yanke uzuri, ya ba mutum duk abin da zai bashi. Akhara ajalahu, aka jinkirta masa bai mutu ba. Yana nan, yana nan hatta ballagahu, har Allah ya tsallakar da shi ya kai shi 60 sana. To baka da wani uzuri a wurin Allah. Allah ya gama ɗaga maka ƙafa. Ka roƙo Allah ɗan ƙara min kaɗan. Allah ɗan ƙara min. Allah ka bani lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Shekarar ka nawa? 60. To na me na yi? Yanzu ƙarasa da abin da kake da shi kawai. Kaga shi bai daidai da aya, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, yana zaka tsaya. Shine wannan. Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, mai wa'astuwa yake wa'astuwa a cikin wannan rayuwar, ba mu ba ku irin wannan rayuwar ba. Kaga kai ɗan shekara 60 an gama baka.
Balle ka ɗan tsallake, balle ka zo ka fara tunkuyan 60 ɗin. In dai hamzari an ƙure ka, ba ka da wani abu kuma ba wani complaint da za ka kawo, ba wata shakawa da duk abin da ake ba wa ɗan adam an baka. Kawai yanzu dai baka bauta wa Allah ba, shikenan mu je can. Eh, a gangara gangare. Galibanin gangare gangare ake neman makabarta. Can za a gangara da kai, yan tudun guda su ce a tsallaka da kai. Na tsallaka da kuma ma ya yi kama da tsallaken. A tsallaka wannan kwaltan ta wannan tsakani. Yanzu abin da ya rage kai ɗan shekara 60 a tsallaka da kai. Kawai ya rage in ma kana da wani buri wauta ne. Da rashin hankali ne irin naka.
Amma Allah ya gama da kai, duk abin da yake ba wa ɗan adam ya baka, a yanzu ka jira hukunci kawai.
In ma ka zama mai ɗa'a ko mai taurin kai. Kai mai ɗa'a ne to ka yi abin da za ka yi, mai taurin kai ne ba komai, za ka sadu da sakamakon taurin kanka. Amma duk abin da ake wa ɗan adam ka kai shekara 60 an gama baka. Yanzu kawai abin da ya rage lahira. An je lahiran nan ko ba wai maganar lahira lahira ita ce matsalar ba, abin da zai biyo bayan an shiga lahira. Yuqalu, akan ce da larabci a azara fil amri. An ba da hamzari, an yi an ƙure uzuri. Yanzu ba za ka ji wai da yake mu, amma wannan ba mai kyau ba ne ba namu. 8 ake haɗuwa na dare, ta ce a bashi uzuri yana sallah a masallaci mai nisa. Ha, a ƙara masa ya kai 9 saboda a Kinkinau ike sallah. Su kuwa lokaci sukan kai 9. Wani lokaci ma ya ɗan wuce, to ku bashi uzuri. Aka kai 9:30 ba ganka a guje ba, yaya? Ai a rufe ƙofa kawai. In ka zo kana assalamu alaikum assalamu alaikum, a koma. Komai girman ka. In kuwa ka ga an baka ka shiga nan wurin mutanen banza ne masu taron. In kana cikin wanka tashi kauta. Waɗannan ba za abin arziki a wurinsu ba. Shirme ne kawai.
To shine an gama baka uzuri. Ai balaga fihi, an kai ƙololuwa. Uzuri ɗaga ƙafa, an gama ɗaga maka ƙafa.
Yanzu mun samu wata sabuwar Hausa ma ko?
Gayar ɗaga ƙafa, an ɗaga maka ƙafa. Ai a'azara gayatal i'zari. An ɗaga masa ƙafa ƙololuwar ɗaga ƙafa, sai dai kada wasu su biyo daga wani gari can suna cewa me ya ɗaga ƙafan nan naka, me ya ɗaga ƙafa, jinkirtawa, an kai ƙololuwa wajen baka uzuri. Ka yi latti, ka yi wane ne. Bi abdihi allazi la i'zara ba'dahu, wanda babu uzuri bayan shi.
Ai maganar ta fito kenan.
Idan aka ce mutum ƙarfe kaza ake yi, lokaci ya cika, to shi kenan ba abin da yake sai a ce koma. In kuma haka ba a ce koma ba, to taron mutanen nan taron waɗanda ba su san ciwon kansu ba ne ba. Lokaci na da tsada. An ce za a fara taro 10, shikenan 10n ta cika ba a zo ba, to ba inna mutane ba mutane ne ba. Saboda domin menene? Babu wani abu muhimmi a gabansu. A ɗauko ka ka zo kai kana can ka bar wannan, ka bar wannan, ka kalli agogo minti 8 ko kuma minti 10 zai kai ni wurin taron nan. Aƙalla ma minti 5 ne zai kai ni. To amma dai in ƙara wata 5 ko za a samu da wata matsala. Ka je kana shiga, ka je ka shiga ka zauna, sai ga wannan bai zo ba, wannan bai, ai za a zo yanzu, ai za a zo yanzu, ai za a zo yanzu, ce a jama'a sai an jima. Mutane ne wannan da ba su san ciwon kansu ba. Kuma da waɗannan mutane ba za ku ci nasaran abin da za ku yi ba. Wanda ko ka nemi wasu ko ka haƙura ka zauna haka, ka nemi inda ka bauta wa Allah har Allah cika maka. Akbarul i'zari, mafi girman uzuri ila bani adama, bi'ithatur rusul ilayhi. Akbarul i'zar.
Uzurin da yafi girma zuwa ga ɗan adam aiko manzannin Allah. Can ai wa ja'akumun nadhir. Babban uzuri tun da to ballantana shi Annabi Muhammadu shine ƙarshe. Ana da annabawa dubu kaza da dubu kaza da dubu kaza, duk sun hallara, saura ɗaya, to ga ɗayan ya zo. Kaga mai ya rage? Tashin kiyama. Sau da haka nan an yaka liyutimma hujjatahu alaihim, dan ya cikata uzurinsa a kansu, ya cikata ɗaga musu ƙafa, an ɗaga ƙafa an kai ƙarshe. Yanzu duk wanda bai iso ba, labudda ne a hukunta shi. Duk ‘ya'yan da ba su iso makaranta ba, kawai dole a bayar da su. Za ka samu mutane a gari, ba zan ce musu dabbobi ba, amma tabbas sun yi kama da baha'im, dabbobin gida. An ce 8 makaranta, yaro ya zo 8 da minti 5, kawai gida, sai ka ji wai a gari, malam ga wasu ɗalibai a waje suna ta, ga ɗalibai ce, ku me isa ba ku samun iyayen, me isa kuke haka? A banza aka sako su? Ai ya kamata da za ku iya wanda ya gaya muka ku ci mutuncinsa. In yana buƙata ne kawai gaba ake so za ma shi kenan a ba da gaba. Idza lam yakun illa al-asinnatu markabun wa ma hilatul mutarru illa rukuha. Haka ji ana ta kwakwazo, ai an ga yara a titi, ai an ga da uniform da menene, wace uniform sai mu karan ma yan mun sallame su ba yan makaranta ne ba. In kuka san ba za ku iya cikawa ba, ga doka za ku iya cika dokan makaranta, eh, so shi kenan ku cika. In ba za ku yi batun ku daure ku faɗi. Wato yau fa idan kana son ka faɗi magana ta faɗu, sai dai ka ba da kwatance da kafi. Nan ne za a yarda. Amma in ka ba da kwatance da musulmi za a ce ba daidai ba ne ba. Ku dubi baturen da ya riƙe makarantar can, saura kuma ka kira sunansa. Allah ya kiyaye ni kuma abin da zan gama ka kira sunan shi. In dai ka gane shi kenan. Bature ne ya fara riƙon makarantar, amma a lokacin na har mai makarantar allodo yara lokaci ya wuce kuce su tafi gida. Kuma a lokacin ai tana amsa sunanta makaranta. Gani ake a arewa babu irinta. Na farko bature ne ke jagorantar, kuma sannan yana tsare ka'ida, shine a gate. Amma ba a taɓa magana ba. Ba wai maganan 'yan gari da za a mayar da su gida ba, mai makarantan an ciko bus daga gidansa aka taho ti ya zo ya tsaya kai ce ta dakata ta koma gida. Aka yi ta yabo. Haka yi ɗan adam bahaushe. Duk da ba bahaushe ne ba kaɗai muna, wato kalman Hausa ne mun taru ne da yawa a cikinta. In ana bahaushe aka zagi bahaushe, to kai bafulatani akwai ka ciki. Duk wani mazaunin arewa yana ciki. Da yake arne ne shi yabo aka dinga yi dole. Wane mutum har mai gidan maka duba wanda aka yi masa dole. Inda ba don misali Allah ya sa ban da waya ba, da na wata rana an mai da yara zaka jana bugun waya. Da ku kaji abin da nan gaya maka. 8 ta yi, sannan kuma ana jiran wani abu da ba mai da ai su kansu ɗin malaman ne kamata dakatar da su. Wanda ke riƙe da makarantar to zai bar aiki, tunda bai san aikinsa ba. In kana iya ka kawo ‘ya'yanka, in ba za ka iya ba ka bari. Ka nemi ga makarantu inda ake kai ‘ya'ya, in yaro ya ga dama mata bakin me yake da suna, ina Alhaji Jibrin, ina nan ku. Da akwai wanda ma in ya zo yarinya ma ta zo sai an sumbace ta tukuna. An kawo ainihin nan an nuna makarantar musulunci da bulala, tabbas akwai bulala. A dubi discipline ɗin ɗaya ne. Ka je NDA ka gani. Me yasa su ba za su yi musu kaza ba? Ga baba a tsaye, ga uwa a tsaye, ga ƙanne a tsaye, ga yayye a tsaye, kawai wancan ya murje idon sai ce ya sauko. Fara dungure da kayanka. Gyaɗa da aka zuba masa a nan, cincin da aka makala masa a nan, Me yake da suna, me da aka matsa masa gaba ɗaya da ana ɓaɓɓoyewa, yana yanga, ya yi wanka, ya yi menene, ya ce maza fara dungure, zai aje jaka da jakar za ka dinga dungure. Kana tsayawa ka ji sanda ta ya kanne sai kuka, yayye sai kuka, uba ma sai kwalla, hajiya sai kwalla. Amma wannan da yake musulunci ne, sai ka ji ana faɗin maganganun banza. Malam. A ji a ce musu su ma ba a duka, wani ce kai, Najeriya ta hana duka. Na san cikin kuna ga wanda kai ɗansu soja yi. Ba ma soja ba ma sai a ƙarasa abin nan, sannan a ce maka hutu nan in ya zo hutu, akwai yaron da in ya zo hutu duk inda suka gan shi nan za su ɗauke shi. Za mu zo rana kaza mu ɗauke shi, mazan kwana 7 aka baka. 7 ka zauna ƙofar gidan ku a shige.
Ina yara na suna NDA lokacin
Yawwa.
Sai suka invite dina, amma ba su sojojin suka je.
Yaran ne, eh.
Muka je muka zauna. Muna zuwa kawai suka ce su fita.
To.
Koran mu suka.
Ba maganan ka je. To amma malam makaranta ana yin ƴan doka ko ga sai ka ji ana gaya muku maganganun banza daga mutanen banza, mutanen wofi. Ta haka ne. Eh, ko wani ina jin nan anguwan ne ma. Dan ya kace masa maza ka zauna ƙofar gida rana kaza. Kwana 7 muka baka. Rana kwana 7 din yana zuwa aka ca bari gudu ije ga mamansa, an goge ɗa zuba a ciki, ga ayaba ma haɗa da wannan, ga wannan ma, ga wannan ma, ga wani ɗan lemu haɗa a jakarka. Kawai me yake da hila sai ta juya. Ta tafi ta bashi nan. Suka ɗauke shi suka bi su da shi. Ana zuwa ina jin da yayyansa da wane ne ba wanda bai kuka ba. Da zaga yadda ake mola shi tukun. Goben an ce masa ka tsaya ya ina, a'a za su zo yanzu, za su zo yanzu, da ai ba sai an ce sai da rana ne za su zo ba, ba su ce maka lokacin da za su zo, kai dai za su zo a ranar. Ka zo ƙofar gida ka zauna da jakarka. Mutane za su bi wanda ba Allah ba, amma in aka kawo babu cin mutuncin in addini kake a gaya ma mutum kalle kai gaya maka, in ba don kana zaune a kujerar addini ba wallahi wala bai sai gaya ma wannan maganan ba. Ya kalle ka ce maka kaza kaza, ce haba wani kalle ne da kyau. Na yi kama da wanda za yi wa haka. A yau sai abin da hali yayi da ni da kai. Kuma gaskiya suka yi. Kuma wallahi ko so sun fi daɗin harka. Ko jiya wani soja ya zo gaishe ni, tsohon soja ne ma. Brigadier ne ko mene ya zo ina gaida ni, ina du'a ina kallon agogo. Ina gama du'a in ce to malam ne fa kan mu ci masa lokaci. Wallahi irin ziyarar su da daɗi. Kan mu ci malam lokacin malam fa. Kan mu ci wannan zai yi abin da ce malam ba abin da ya kawo mu zo mu gaishe ka ne kawai. Mu ganka, mu ga lafiyarka, ka yi sallah lafiya, za mu koma. Cika mana da du'a'i. Na ce a kai du'a'i. Ta an gama. Sakan wanda zai zo ya zo gaishe kai share wuri zauna tukuna. Zauna tukuna mu gaisa. Ni kuma ce bari in kawo ma ruwa. Ina koyon abubuwa a wurinsa da yawa, ce ai malam shatta wurin shigowa. Idan ka shigo ka zauna tunda ɗan uwanka ne ba zai ce ma komai ba. Shi kenan in kana fita sai ka ga wani ya tare ka ce shege kin je kin ɓata wa ga lokaci ko a'a sai kai ni zallan kwado. Ina ji ana tafkaka ba zai leƙo ba. Kai baka da hankali za ka je ka shiga ka zauna wurin oga kaman ka shiga gidanka. Komai ba fa wai sai an ce kawai inda yace ma shiga ɗan yana duba mintuna, in ka cika mintunan da ya baka dama kana dawowa zai tafke ka ne. Makarantan? Ewa, can lokacin. To, mari tukuna, wanda ma ba a yi. To yanzu ka dubi yara. Yaro zai zo ƙarfe 10, kila ko shugaban makaranta ko wani ɗan kwamiti ko wani menene zai zo ya ce ‘yan mutuwa ne, lalura ne, mata ne, menene menene ce.
Ya dace ka gara shi a gaban uban shi tukuna. To, kuma wa'annan wallahi malam an suka ga makaranta sun fi daɗin hulɗa. Sun fi daɗin hulɗa. Wannan dattijo ne fa, amma dattijo ne ya tsufa kuma ina ce malam kada mu ci masa lokaci. Ina ga ya girme ni ma. Ko dai bai girme ba za mu zo daidai. Amma can ga ka a ce lokacin malam. A zo a fita. To saboda haka nan dai ana magana ne da to dole idan aka sa lokaci a cika lokaci. Duk lokutan mu a banza suke tafiya malam. Za ka gaskiya aikin mu bayan albarka. Har na buga waya, wancan yi menene, wannan je kaza kaza, wannan jira shi kaza kaza, wannan je to. Allah sarki musulunci ne, babu yadda za mu yi. Saboda menene an ci mutuncin mu yanzu, an riga an karya mu, kuma mun yadda mun karye. Mun yadda mu ba komai ne ba, shu'ur bin naqasi. Mun yadda mu na kasassu ne. Shikenan kawai sai ai ta zuba na ƙasa. Ka subhanallah. Saboda kana yana cewa me yake da suna nan dai babban uzuri wurin ‘yan adam aiko manzanni. Li yutimma hujjatahu alaihim. Don Allah ya cika hujjarsa kansu. A gobe kiyama ba mai uzuri. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zamo masu yin azaba ba a har mu turo manzanni. Sai sa mutumin da ya saba in aka hukunta shi ma ya dai in ko aka zauna za a yi haka za mu zauna cewa ga wani ba ma ku yi ta yi alaba shi ma duk wacce ta zo da ita yi zina da ita tukuna sannan ya kai ta ɗaki. Ba shi kenan bai kai ta cikin aji. Makarantar su ne, imanin su ne, tsarin su ne, su je su kayan su haka. Mu ba haka ba ne ba. Mu babu wargi. Ba maganan wargi. In wasa ka zo to ka raɗa ina ka ina ka fice. Maganan wasa babu. Ba wasa ya tara mu ba, ko mai wa'annan shekarun muna wasa. In ma mun yi shirme a da to yanzu lokaci yayi. Dole yanzu mu yi gaskiya. Hatta da ba'atha rasulan. Qala waja'akumun nadhir. Kila wannan nadhir huwa alquran. Ay ya kai nadhir. Duk abun da ma farratna fil kitabi min shay ko a'a tibyanun li kulli shay. In ka ce wancan akwai wannan to wannan babu wani abu tibyanun li kulli shay. Wakila aka ce huwa rusulu ilaihim. Manzanni da aka aiko musu duk zai ɗauka. Zai ɗauki Qur'ani ne, zai ɗauki manzannin ne. Wani bin Abbas radiyallahu anhu wa Ikramata wa Sufyana wa Waki wal Husayn ibn al-Fadl wal Farra wat Tabari huwa shayb. Kai ba a fasara shi furfura. Duk in ka dubi madubi, kai wani ma ko baka dubi madubi ba za ka ga furfura jikinka, ha hannu na yin furfura ko. Bayan ka ga sajenka da furfura, kanka da furfura, har wani wai sai ya dinga aski kullum saboda ka ga furfura. Kullum yayi aski, kullum yayi aski, ce Allah sarki. Ci an riga an gama. In za ka batta ka batta. A aske gemu, a yi menene saboda kada a ga furfura. To ai muskilan ba nan ne matsalan ba, wanda ya turo da furfuran shi ke nema. Ta baki wani ba jahili ne ma fa, amma ya faɗi gaskiya. Ya rugo da gudu ana mai ya faru lokacin da aka yi fa arsala alaihim tayran ababil. Ya fito da gudu irin gudun mutuwa, an san shi dakare ne, aka ce dakare ne, aka ce kai me aka yi faru, ce kai Allah ya biyo mu. Ku gafara. Allah ya biyo mu, ba mai tsira sai wanda Allah ya taimake shi. A gudu kawai. Ba maganan a tsaya. Wa huwa shi furfura. Ya kamata ko magana kake yi kana da furfura ka canza magana. Ya kamata ka canza alƙawari. Ya kamata ka canza mu'amala. Ya kamata ka canza kaza. Allah ya taimake ka hakka kai wannan matsayin, akwai mara furfuran ya mutu. To ballanta na kai ga alama. Fa innahu ya'ti fi sinnil iktihali. Don furfura na zuwa ne a shekarun dattattaka.
Za ka je suna ce, "A ni yaro ne, wahala ce, yunwa ce, mecece ne, rigingimun duniya ne suka sa na yi furfura, ban kai yin furfura ba." Ce na'am. Kaje ana yi wa Allah wayo, in dai ana yi wa Allah wayo, yi masa. Yi masa, ka gaya masa, ka ci gaba da gaya masa kai yaro ne. Waye ma zai kula ka? Sai dai mara aiki. Amma kana da aiki a gaba ko kallon shi ka ji ba biyan gaskiya ne, kai yaro ne. Fa huwa alamatu li mufaraqati sinnu siba. Alama ne na rabuwa da shekarun ƙuruciya. Alladhi huwa sinnul lahwi, wanda shekaru ne na shagala in ba tarbiyya aka samu ba. Akwai wanda ko a shekarun shagala ba su yi abin nan ba. Ana cewa Ibnu abun da yawa, akwai Imamu Nawawi, akwai Ibnu Taymiyya. Ainihin lokacin da aka ce sallah ta zo, babansu alhamdulillah akwai ilimi, akwai abun duniya. Dan Abu Hali ce, "Ku zo mu je rafi, ku zo mu je gona yau." Shikenan yara da gudu aka shiga, aka hau mota za a je gona, ko aka hau abun da za aka tafi gona. Aka ce, "Ibnu Taymiyya, kai ma fito mu tafi." Ce, "A'a, da Allah ne a banni a gida. Ina roƙo baba ni ka banni a gida." Sai ce, "Yi zaman ka, ai ba dole." Suka je suka wuni can. Suka dawo, mun ga fara, mun sha mangwaro, mun ci goma, mun hau bishiya, mun yi lilo, mun yi wanka a yashi, mun yi dungure, mun yi kaza. Kaga kai kana zaune ba ga komai ba. Sai ce ni kuma na haddace babi kaza. Idan ruwan mutum ya zama wani Abbas. Shi ma baitocin da bai baya nan bai yi wa ai karatu, kaga bai yi wa abin da ya zama ya kama ya tafi yawon shi. Duk wanda ya tafi wani wuri ya kamata na yi masa alama. Saboda kana in za ka tsaya kai ka tsaya ka yawo wannan irin yawace yawacen banza ya kamata mutum ya yi hankali ya daina shi. Kana da abu a gaban ka muhimmi, shekarun za su zama su jira ka, yaya nawa. In ma baka yi furfura ba, aka ce yau kan haifi wani ɗa ya bulla daga jikinka, to yaushe za ka zama dattijo? Wannan ɗa daga jikinka ya bulla. Ta ɗauko lokaci ya yi. Sai ce ni ko na haddace babi kaza, ko riƙe min in haddace, ko kallon min. Suka kallon masa zai haddace rau rau rau. Ai kaga yasa ya zama daban a gidansu. Ko yawo, yaron da zai yi albarka tun daga safe ake gane shi. Matsiyacin ɗashi ma daga safe ake gane shi. Wanda zai yi albarka in an ɗora shi yakan ɗauka wani kansa ma a kai yake. Kaga kawai bai da tunani, kawai shi dai yi karatu, shi dai yi karatu, shi dai yi karatu. To a taimake shi, kada a dinga bincike shi daga wajen karatu, a tara masa kayan aiki. In an ce ga littafi ga ina neman a saya masa. Ba ga abun bakin ciki, mutum sai ya haifi jakuna, malam, jakuna. Littafin za a zo littafin ba wanda zai taso daga cikin an gaishe shi da za nema ba da littafin da ake. A'a, ko mun ya ga dama ko makaranta ma ya zo ya zauna haka yana kallo. Kila sai a ƙarshe matarka ba za ta ce ba ni littafin ba, ba sai min littafi. Wasu suna cewa sai musu littafi, ana cewa kai ba kuɗi. Wala a ce maka sai min littafi ma, ko da misalin wancan wanda muke magana masu sayarwa, kai sai littafi ne ana gara shi ne zai daina sayarwa. Amma har sai zo ce wace dan Allah ni ma littafin nan da ake ina so. Ni ma littafin nan da ake to mallam akwai wanda jakuna ya haifa ma nan ba ma ruwansu da littafin. In ma ka zo da su masallaci su nemi wuri su zauna su yi haka, an jima su kama bacci. Ko maganan da zafi, amma ko wallahi haka take. In kana ganin kana ciki, ni ina na fi ka ciki. Na fi ka ciki. A ce ma ga ina littafin, ina littafin nan da ake ka haɗa guda uku da guda ɗaya, ka haɗa guda uku a guda ɗaya, ka ga suna faɗa a kai. Suna faɗa wanda ya riga ya ɗauka ana faɗa ta ha ka ci nasara, kowanne sai ka saya masa. Idan ka saya musu, ka ɗauko ka babban su ba zauna, in an ji karatu na an tashi haka za ka same su batsatsa. Ai ka ga bana ba ka ganin su batsatsa.
Ina Kabiru? Kabiru ya kama ya fita ko. Masu zuwa daga Bello kuma ya kuna yan baya. Nawa kuka tsinta? Duk wanda kuka tsinta dan ba ku ₦100. Sai a bani, ne zan saya ₦100. To 200. Kai 1000 ma. To me baya so yayar ba ma irin tsintuwar da zaka yi cikiya ne ba. Wannan dala littafin wa na me zaka ɗauko irin wannan jaki ko jaka? Kana magana a ce maka mai littafin da ake yi, wallahi ana wani littafi mai daɗi. Ni ma ba a saya abin su ce a saya masu. Ko da ke manya, ai kaga Sa'idu ma ko littafin babu. Shi dai baka ce masa talaka ne. Shi ko baka ce masa bai iya haɗa baki ba. Ka kwambace ka za ka je ka ba ruwanka da katun ba za ka kai shi gida ba. To yanzu kai da ba ka da shi ɗin nan baka saya kana kallo ba, in ka ga matarka ta ƙi saye ka ji haushi. In ka ga ɗanka ya ƙi saye ka ji haushi. Muna tuhumtar irin ku kila ma an zace maka sai mana ta ce kai da Allah ba kuɗi. To shi ma babu. Kuma gashi a gaba. Kuma baka ce masa ɗan ƙaramin mutum ne. Shi dai wannan to sai dai a yi maka na yara a ce to yadda Allah ku kawo littafi a bashi sadaka. Muhammadu Sani kawo littafi mata kaza tana a bashi sadaka. Ba naka ba, in babu dai shi kana zauna babu. In? Ai zuwa za ai tashi za ka yi ba kamata ka tashi ba. Ya wuce a kai akwai irin wani sabilu da ake ba wani ai saboda domin ai masa abin da a doke shi da shi tukuna. Ta bakin wani yaro yana baya jin Hausa sosai, yana ce masa koma bakin titi ka roƙi ka ɗaga hular ka baka. Ice malam ba na so, malam ba na so wallahi. Ina tsamman da gaske ne ake masa, to a zai tashi ya tsaya cire hular shi a bashi taimako. Ice ba ya so wallahi, ba ya so. Ce haba. Tun muna so a ce a zo a tambaye ka a ce maka to amma kula ka wanne littafi aka sa, wanne littafi ne ake karantawa, wanne littafi ka kashe kuɗin a banza. Yanzu cikin wa duk ƴaƴanku suna makaranta, daga wanda ya gama haɗa hadda, daga wanda ya haɗa kaza, wani ya gama mutawassi, wani ya gama ibtida'i, ɗan ibtida'i ma zai iya karantawa. In nuno maka daga yin ibtida'i wanda yake ina yaron nan ibtida'i ne ajinsa shida ne ko menene, duk littafi da ka sani ina karanta shi. Ya ɓoye, ƙyale shi. Ƙyale shi. Malam zaka ina karatu tiryan tiryan nan ina nafila ai karatun ku nake da masu hira duka na san ku. Wanda zai nemo abokinsa ya ci gaba da hira da shi, wancan ya nemo kaza ɗinsa ko ba abu ya ƙaƙaro, wannan ya ƙaƙaro da waɗanda suke zama suna bita da waɗanda suke zama suna kallon ku. Sai dai ranar tonon asiri na nan. Zan ku kira sunanka domin dai nan ɗan tsakiyar nan ba wanda nake jin tsoro. Ke ga abin da kake yi a masallaci. To lokacin ƙuruci, hatta lokacin shekarun ƙuruciyar ma na akwai wanda ba sa yi. Allah ya riga ya taimake su. Ka dubi wannan ɗan kucili, ɗan ƙanƙani. Yanzu sai dai ka je wajensa ka duba, matsa kusa da babanka babu littafi, a nan wannan za ka kalla, kai matsa haka kusa da shi kan. Sai yawwa, kai masa littafi duba. Haba. Saboda haka nan, me nake magana ashe, fa innahu yati fi sindil iktihali. Fa huwa alamatun li mufaraqati sindi siba alladhi huwa sindil lahwi shagala wal la'ibu da tsalle tsalle. Gala ra'aytu Shayba min nuturil manaya li sahibihi wa hasbuka min nadhiri. Yau kun yi bacci ma ko karatu ne duka haka. Ni na ga furfura na daga cikin masu gargaɗin mutuwa. Gafa mutuwa na an ka ga furfura, Bahaushe mu sukan ce mutuwa ta sa masa gishiri. Tana jiran ranar ɗauka ne kawai.
Wanda ka gan shi da furfura, yadda ka san an gama soya nama, an ɗauko gishiri an barbaɗa, ba abu da ya rage sai dai ran da za a bata umarni ta ci kayanta. Daga ake cewa mutuwa ta barbaɗa masa gishiri. Yace na ga furfura min nazaril manaya. Awal za ka iya tashi bi haka ka kulle min ƙofar nan. Li sahibihi, ga ma'abocinsa, wa hasbuka min nadhiri. Kai mai gargaɗi, ya kai mai gargaɗi a ce maka furfura. Mai gargaɗi ba ya kai mai gargaɗi furfura. Wakila annaziru, an ce har yanzu bai gushe ba yana fassara naziru alhumma, zazzaɓi. Wani na kan gargara yanzu abin da dan ka ji irin wannan mugun zazzaɓin na ya sarke ka, kana kakka kakka kakka, zafi ake kai sanyi ya ishe ka, ko kuma sanyi ake kai ku gumi kake yi, zafi ga kai karan kanka inda kake ma ya ɗauki zafi. Nesa ta zo kusa. Zazzaɓi wakili ne yanzu nan yadda ke mutum ya juya ya juya sai ka ji an cewa na ya cika zazzaɓi rana ɗaya. Zazzaɓi rana ɗaya ta cika. Da ta tashi da zazzaɓin nan ana kai ya aje asibiti, ita ta kai kanta asibiti. Gashi nan ta mutu. Shi to ba ku ga alama ba. Ka ji jikinka ya yi irin wannan, to in akwai abin yi maza yi. Ajiyar wani miƙa masa, bashin wani bashi kayan shi, don da wuya ka je asibitin nan ka dawo. Za ka je da ƙafanka amma sai dai a dawo da kai. Ha motar liman. Wakila mautul ahli, annazir shine mautul ahli, mutuwan iyalai wal aqarib. Kama yanzu mu misalin haka, ko a ce ni ma kasa za a ce wani yaro ya mutu, ɗalibi ya mutu, ɗaliba ta mutu. To kai kuma me kake jira? Ka haɗa kayanka. A'a, ko ka ga aka ci gaba da tsintsince ɗaliban nan naka shikenan kai kuma sai a baka. Dole kai ƙarfi kowa sace tun daga ƴaƴan Allah ya wadata ka da su, ga su barkatai, ga ƴaƴa maza, ga ƴaƴa mata, duk wanda ya mutu za a baka labari. Wani ma an haife shi ba a haife shi da rai ba, an ɗauko yarab yarab an same ka, to gashi nan ya mutu, yaya malam za a ce a wannan ku je ku binne shi, ba za a yi masa sallah ba. Wannan to kwanansa uku kenan, ce eh to ku mai masa sallah, ku je ku binne shi. Ai menene shi kenan, kai ta sallah, kai ta sallah. Ai wawa dai kai. Ba za ka tafi ka mutu ne da kanka ba kafin mutu itanadi. Mutane in suka watse to koma ka killace kanka. Koma ka killace kanka, da daddare ka killace kanka, da rana ka killace kanka. Kada ka bar lokacinka a banza, kowa ya taso ya zo maka yayin da yake so. Sai ka ga kai baka da matsala, mani na da ita. Lokaci guda wani wai sun yi faɗa da matarsa, ka zo ka sasanta su, ka Allah sa ku sasanta. Ku yi ta yi. Ba ku da aiki ne yasa har kuke wannan rikicin dai. An ce muku nan gidan zama ne? Ku yi ta yi, ka Allah sa ku sasanta. Shi kawai shi kenan san ɗauki lokaci nan ba ku jiyan zauna in jina kan jina ta. To ke yi haƙuri, ke kai kakkui. Duk wannan bai ishe ku ba. Karatun da yake bai ishe ku ba ba bai ishe ku sasantuwa ba, har sai an je an zanar da ku saboda tsabar taurin kai. Ha, mai taurin kai ƙyale shi. Kaga zai bata ma lokaci. Ka je ka yi abin da zai maka amfani, ba zai cutar da kai ba, iyaka ya zage ka. Yace ka gaji mutakabbiri, mun je ko i saurare mu, malam wani ko ya saurare ce maza da dai. Sakamakon wannan zagi dai na yafe ma. Kar ka damu, na yafe ma, Allah ka yafe masa. Bai sani ba ne ba. Lokaci banza ne. Lokacinka mutum ba zai fara farkon fara hankali kula da lokacinka. Dole ka cika lokutanka da aiki. To mutuwan ‘yan uwa na kusa, wal ashabi mutuwan abokai ko wace ɗalibai, wal ikhwani da mutuwan ‘yan uwa.
Ka binne wancan abokin naka, an je wannan ma mutum ya ce ha an mana mace mace, za mu je mu yi ta ta'aziyya, je ku yi ta ta'aziyya ko da ba za ku mutu ba, ba za ku shirya ba. Wadhalika inzarun birrahili, gargaɗi ne na tafiya. Wannan mutuwan yan uwa. Lokacin da aka turo min aka ce yakka ta mutu, sai ce doni ma na ƙara min jini. Lokacin kuma an jona min jinin ne za a ƙara jinin, sun ce sai sun ƙara, na ce su ƙyale ni, suka ci awa. Jikin ya yi laushi da yawa. To lokacin aka bugo aka ce wai ta mutu, ce to ni ma na ƙara min jini. Sau da kanan amma da kuka turo min kun kyauta, Allah ta'ala ka jikanta, Allah ka yi mata gafara, kuma ba du'ayin da zan muku a waya shine du'a'i ba. In ci gaba da yi mata du'ayin da zan iya yi, kan ma kusa rai zan zo. Ni ma rai na hannun Allah. Fi kulli waqtin wa awanin wa hinin wa zamanin, wannan duk lokuta ne. Kowane lokaci da kowane zamani da kowane yayi da kowane lokaci. Wakila an ce kamalul aqali alladhi tu'rafu bihi haqa'iqul umuri wa yufassalu bihi bainal hasanati was sayyi'ati fal aqilu ya'malu li akhiratihi wa yarghabu fi ma 'inda rabbih fa huwa nadhirun wan nadhiru bi ma'na al inzar. Da kamalul aqali, cikakken hankali, alladhi tu'rafu bihi haqa'iqul umur, wanda ake cikakken hankali shine wanda ake sanin haƙiƙanin al'amura. Wa yufassalu bihi bainal hasanati, ana raba tsakanin kyawawan ayyuka da shi, wasayyi'ati, inda za a bambance mai kyau da mara kyau. Wannan shine cikakken hankali. Zan maimaita wannan. Aka ce kamalul aqali shine tu'rafu bihi haqa'iqal umur, shine wanda ake sanin haƙiƙanin al'amura. Wannan zai ma amfani, wannan ba zai ma amfani ba. Kaga zaman nan muna ganin a fahimtar mu zai mana amfani gobe kiyama. Muna fata Allah ka ba mu ladan zaman da muke a nan. Banda fahimta da za mu fahimta, tunda an ce duk wanda ne da suka zauna masallaci suna kaza suna kaza, mala'iku na kaza, mala'iku, to Allah ka sa mu cikin wanda aka karɓi ayyukansu. To kaga hankalin da ya nuna maka ka zo ka zauna a nan zuwa 11 ne, 12 ne. Ka zauna nan, maganar tuwo ba ta taso ba. Ko yaushe ka je ka ci tuwo tuwo ne. To arafu bihi haqa'iqul, wanda ake sanin haƙiƙanin al'amura ne da shi. Wa yufassalu bihi, ana bambance bainal hasanati was sayyi'ati da shi. Wannan shine hankali. Ba hankalin kawai kuɗi su Mai tunatarwa, mai faɗakarwa. Wal inzaru wal i'zaru qarib. Gargaɗi da ba da uzuri kusa da juna suke. Ba'dhum ba'd. Wa akbar al-i'zar, mafi girman uzuri, i'zar ila bani adama bi'ithatur rusuli ilayhim. Kaga ya sake maimaita wacce kalma, ina take? Kata can. Akbarul i'zari ila bani adama bi'ithatur rusuli ilaihim ko? To sai aka sake kawo shi kuma a nan. Wa akbarul i'zar ko wancan ma i'zar, wannan ma i'zar. Wa akbarul i'zar ila bani adama, Uzurin da yafi dukkan uzuri zuwa ga ɗan adam bi isatur rusuli ilaihi. Aiko manzanni gare su. Kaga magana na da muhimmanci, dinga maimaita ta ciki. Thumma shibu, sai wa? Furfura. Ai ya kamata ta zama Hausa ma shibu. Daga nan sai shibu. Farfara. Farfara take ne ko furfura? Duk ɗaya ne ka ce farfarar ma. Au gairuhu, ko waninsa kama bayyana. Waja'ala sittina gayatal i'zari. Allah ya sa 60 ƙololuwar ɗagawa mutum ƙafa. Duk wanda ya kai shekara 60, jama'a, an ɗaga masa ƙafa, mutukan ɗagawa. Ni dai ina cikin su. Ina cikin su. An ɗaga min ƙafa gayan ɗagawa. Ko yaushe yanzu lamarin ya zo lokaci ya yi, ba ka da katawawa ya mu ba masu kamata ya a hannun ku yake ko kuka yi ni. Wanda yi ni ne ba da labarin haka. To kuma magana shi ita ce magana. Gayatul i'zar. Li'anna sittina, saboda 60 qaribun min mu'tarakil ibadi. Dab ike da faman masu bayin Allah, wa huwa sinnul inabati, shekaru ne na komawa ga Allah, wal khushu, shekaru ne na yin kuka. Nadama abin da ya wuce. Yanzu da lokaci sai kaga irin wannan yaro yana kuka domin Allah, ga dattijo ya kasa kuka. Mala irin wannan yaro. A ko da wancan da na taɓa gani wanda ba zan manta ba, daidai filan can. Ana tafsiri, yaron na dinga kuka. Ni wallahi kukan sai bani kuka. Ya tsaya tsakaninsa da Allah kuka yake yi. Na kalli idon yaron nan na ga hawaye ne ke zuba kawai. Kai, dattawa mun ji kunya. Mun ji kunya. Yaro ɗan shekara bai, to gaya a ce ko ya kai 10, amma kuka ike bil haƙƙi. Shin kukan mutane ya gani mene ni dai kawai shi ya ɗaga min hankali. To saboda kana shekara 60 shekara ce ta kuka. Khushu. A lokacin nan ne zuciyarsa take iya tafarfasa. Kamar tafarfasan tukunya. Daga inda ta kaɗa, ta kaɗa, ta yi zafi, ta yi zafi, ko hawayensa da za su taɓa ka zafi, za ka ji suna yi, shi ma suna ƙona shi hawaye. Don takan kai mutum in yana kuka irin wannan kuka ya daina gani. Sai dai bayan kukan ya tsaya ganin haka zai dawo. Amma yakan ɗauke gaba ɗaya. Wal khushu wal istislamu lillahi, da ba da kai zuwa ga Allah gaba ɗaya, mutum ya ba da rayuwarsa zuwa ga Allah. Wa tarqubul maniyya, da jiran mutuwa. Dole mutum ya haɗa kayansa yana jira yau ne ko gobe ne. Maimakon kana tunanin kayan wankinka, hularka an goge, takalminka an gyara, ka dinga duba lufafanka. Ka ɗauko lufafanka. Akwai wani a cikinmu, Allah ya ji kansa ya cika, Alhaji Bello da Magun, in aka duk inda zai je, lufafa sai ke fara sawa mata. Ko ga amininsa. Lufafarsa zai fara ɗauka in zai je gida, zai je Abuja, zai je ƙasar waje, zai je duk inda zai je, ce ku fara samun lufafa ta a ciki. Gashi nan kuma ya mutu. Wallahi. Ya mutu. Ana ce na shirya da lufafa da wani, aka ce ina ai da lufafa. Ko da ke kafin nan ma na wasu ina yawo da lufafansa. Amma saboda mutum na rikici ina zaton kila abin nan ɗin da lufafarsa duk inda zai je. In ka bi ku yanzu cikin mun nan, to kila in ka zagayo haka mun kai 20, da wuya a samu mutum 10 masu lufafa. Da wuya, a mu ba za mu mutu ba. Ko? Akwai wanda banan na ya yi dinki. Wannan sallar ƙaramar sallar na ya yi mata dinki. Amma bai ɗauko lufafarsa ba sai an yi mutuwa ya tafi limamin anguwansu. Don Allah, ainihin ‘ya'yansa za su je, akwai lufafa, Allah ya wa babanmu cikawa. Kuɗinsa gaba ɗaya ba nashi ba na lahira ne ba, kuɗinsa gaba ɗaya shi dai ya rayu a bara, Ya za mutu ma a bara. Sai za ka ga duk magana da ake mata ce kun gani a daina mana bara a cikin abin nan matattun mu. Mu babanmu na da kuɗi. Amma bai da kuɗi mu muna da su. Nawa ne ake haƙa rami? Kila ramin kabari nawa ne yake? Sai kana ka dinga kuɗin uku, 2,000 rana lokaci guda, awa ɗaya yawa ka haƙa kabari. Ka haƙa kila ma sun kai biyu. Minti 30 ka haƙa kabari, minti 30 ka haƙa kabari. To shikenan me kuɗin wuni ba 2,000 ake wuni ba? Ga 2,000 ga 6,000. Wannan 'yan iska da suke zuwa suna mana abin da suka ga dama wurin kabari, dole mu zo mu maganin su. Ai gwamnati ma ba wurin aka ba su ba. Kawai ana kallon su ne an mayar da wurin rashin kulan mu da addini. Su Alhaji Shehu na nan. Wannan dole ne a yi wannan burki in ka ga irin abubuwan da suke fa bai da kyau. To amma kuma in ka je ka yi faɗa aka yi haka, shi kuma wani na nan ba zai ba da komai ba. Sai su zo su bunne su tafi. Sai su zo su bunne su tafi. Kaga nan ma wata matsala ce, matsala ce ta same mu ta tadda matsala, matsaloli suka kewaye mu. A'a, shi wancan wanda aka masa ba sa magana sai dai mutanen da suka zo, wannan ya kawo taro, wannan ya kawo sisi, wannan ya kawo menene. Yanzu ma ba wani abun arziki ake bayar ba, naira 50 ce, naira kaza, haka za su tarkata abun a gwangwanin ba a roba ba komai ciki. Mu tsaya mai gaskiya akan abubuwa. Ta ko ina la darara wala dirara. Masu aikin nan ba a cutar da su ba, mu ma ba su cuce mu da muyagun maganganu ba. Ina jin wani na fashe ce, eh, shi zai faɗi gaskiya, wane kuɗinsa na banza ne, menene menene, malam ga 'ya'yan shi ba ga komai yana ce dole shi faɗi gaskiya, da ba goyi bayan shi ba ya fushi bar wurin. Shi wannan yaushe za mu bari wannan irin cin mutunci na gudana tsakanin mu? Wa taraqqubul maniyyati, mutum dinga jiran wannan mutuwa wa liqa'illah. Fa fihi ay izaru ba'da izar. Wannan akwai daga kafa bayan sa daga kafa. Daga murya da ƙarfi. Li'anna sitina yi qaribun min mu'tarakil ibadi. Eh, faman bayi wurin baka ji lokaci ne na bautan Allah ba. Lokaci ne na fama na bautan Allah. Lokacin kuwa hankalinsa ba an ce maka ya wuce shekarun wasa ba. Shekaru ne na koma ga Allah, ga masu hankali. Na'am. Me yake da suna wa inzaru ba'da inzar. Al-awwal, al-inzaru al-awwal bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Zuwan annabi. Alƙiyama ta yi da. Daga cikin ƙananan alamomi na tashin kiyama, aiko annabi, mutuwansa. Wasani bishi da furfura. Wadhalika inda kamalil arba'ina, idan mutum ya cika 40. Kaga 60 fa kololuwa ne can. 60 ana magana abun an kai ƙarshen ɗaga ƙafa 60. Amma gargaɗi ya taso daga 40. Yayan 40 an sake dawowa baya. Mu kan muna tsakiya, ba a magana. Qala Allah ta'ala wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'matak. Ya kai shekara 40 yana cewa rabbi awzi'ni, Allah ka kange ni in gode wa ni'imarka, ka saita ni in gode wa ni'imarka Allah. Ka saita ni. Shekara 40, ai ka san Allah ya yi ma abubuwan da yake yi. Fa zakara Allah azza wa jalla anna man balagal arba'ina, wanda ya kai 40, faqad ana lahu an ya'lama, lokaci yayi ya san miqdaru ni'amillahi alaihi, girman ni'iman Allah da ya gare shi, wa ala walidaihi, da ni'imar da ya kan iyayensa, wa yashkuruhuma. Qala Malik rahimahullah, adraktu ahla al-ilmi. Isma'u, na samu ma'abota ilimin addini bi baladina, a kasanmu. Ina ne kasansu? Madina.
Wahum yatatallabuna dunya, sukan nemi duniya. Aje gona, aje kiyo, aje wane ne. Wa yukhaliduna nasa, suna cakuduwa da mutane. Hatta ya atiya li ahadihim 40 sana. Ka kai shekara 40, ya kai ka daina zuwa kasuwa. Ka dawo ka zauna wuri guda ɗaya. Ka kai shekara 40, ai malam gwamnatin nan ka watsar da su, ko ba su sake ka ba ka sake su. Da ana bin su don za a samu wani abu, to yanzu abin yana neman ya zama tsiya. Ka dawo wurin bautan Allah. Ba halicce ka don wannan duniyan ba. An halicce ka ne don lahira. 40 ta yi sai ka tarkato ka bari. Sai ka gama Allah ya fi musu sa musu albarka. Yanzu ka dubi akwai mafi yawanci za ka ga tsofaffi a Kano, idan mutum ya kai wasu shekaru sai ka ga ya bar wa 'ya'yansa komai. Gida zai zauna a gidan nan yana ci gaba da karatun Qur'ani da salati ga Annabi har sai 10 ta yi ko 10 wajen 11 ko 12 haka zai gangare ya zo kasuwa. Ya zo ne kawai wa'annan su zo su faɗi. Alhaji na kwana, wancan ina kwana, wannan ina kwana, wannan su zo su yi wannan. Abokai a zo abin nan haka. Ana kiran sallah to shikenan yanzu sai kuma gobe, Alhaji sai gobe. Daga can sallah an yi sallah ya wuce makaranta. Ya wuce makaranta. Daga makaranta can yanje an ɗauki karatun an yi sallar la'asar shikenan an koma gida. Wanda kuma suka riga suka yi karatu ya daina aikin, amma ‘yan ƙur'ani ƙur'anin nan malam an aka ce maka an yi sallar la'asar ya'ya za su kewaye. Ke ba da izifi 10, ɗansa ya ba da izifi 10, wannan ya ba da izifi 10, ƙarshen ta matarsa ma ta shiga layi. ‘Ya'ya maza da mata kowa zai zo ya zube abin da Allah ya hore masa. Ci wani ai kana ce kai ai kukan kun so ku yi kama da ‘yan aljanna. In ban da ba dan ba san zukatan kuwa. Duk ‘ya'ya za ka iske mallan kai ka tadda gida duk alaramomi ne mafi yawancin wayannan attajiran da ake gani mallan sai ka tadda motsanin su haka suke. Ya zauna ya zuba ya zuba ya zuba ya zuba ɗansa wannan ya zuba ya zuba in ba liman ne ba wani lokaci to sai da daddare za a je yanzu duk an hallara gida. Mata ta zauna ya zuba ya zuba ya zuba matarsa su ɗauka ta yi ta yi ‘ya'ya su biyo baya. Daga nan an gama shi kenan sai a yi du'a'i sai gida ya kwanta bacci. Muku yanzu ana gamawa to yaushe ma aka yi ga waya. Gida mutum ya yi asusu ya sayo TV ya aji. La'alla TV na yana da tsada. Tunda za ka ga mutum kamar mutum ne kamar gunki ne a jikin bangon ga mutum ɗin zaune. Idan misali mutum zai wuce ta kwazai kamar ya ce masa assalamu alaikum ustazu in wa'azi yake. Ya ce a'a malam bango ne kake gani ba mutum ba ne ba. Wannan shi ne zai zame maka addini. Kai ne aka ce ka yi addini. Ka ɗauko ka sai dinga maka tilawa in dai ba bi kake ba kai ne aka ce zauna ka yi tilawan kai kul huwallahu ahad ɗinka guda 1000 ya fi maka je wannan tilawan ɗin da kai ba kai ba ƙarfe ne yayi. Ba ga ne wasu wajen masu har du'a yake sawa kasa iya sai ta sa a ta du'a to shi kenan kai du'a ƙarfe ke yi. Kai ka zauna kai naka du'a mana da kanka. Hatta ya atiya li adihim 40 sana fa idza atat alaihim i'tazalu an-nasa. Duk mutane na duniya na hulɗan duniya abokan duniya ya ba su kenan. Ya koma masallaci ya koma gida. Wa fil athari nabawiyya ya zo daga cikin athar maganganun annabi man shaba shaybatan fil islam kana lahu nuran yawmal qiyamati. Duk wanda ya girma ya yi furfura a musulunci ya girma ya girma ya wuce 40 ɗin nan ya wuce kaza ya kai ga furfura ta bayyana masa kuma yana bin Allah kana lahu nuran yana da haske ranar alkiyama. Wannan furfuran da ta haska shi ɗin nan haske ne gobe kiyama haske za ta zame masa. Aka ga shi mutum ba zai kalli furfura bai tsinke ta. Tunda akwai masu cire ta ko? Akwai masu cire ta. Za masu magana su aske.
To akwai masu nemo baki gawayi su sa, ina sani nace masa gawayi. Ɗaya ɗin nasu ɗaya shi. Na ina sani nace ma gawayi da gangan. Ne da gawayi ya kwaɓa wa kansa. Kuma ustazai ma. Ustazai, in yaro ya yi, ana iya cewa hauka ce ta ƙuruciya. Amma ka ga mai wa'azi yana dai. Ya rina kansa, ya shafa wa kansa bakin abu. Shi fa yanzu duniya take abunsa. Ga zatona mata ma haka. Wanda furfuran nan haske ce, haske ce. Iya dai saboda Annabi ya ce a mayar da ita jaja jaja. To shine kawai za a yi saboda koyi da Annabi, amma ba da haka ba sai kai kwalliya da furfurarka. Wannan kenan babun fit taubati wa bayaniha wa fit ko wa fit ta'ibi man huwa. Wannan babi ina mana bayanin tuba. Babi dai a cikin tuban tukuna. Babi ne akan tuba. To, menene za a yi mana? Yace bayanin tuban. Kuma da bayanin wanda ya tuba, waye wanda ya tuba. Wato bayanin tuba, tuba dai farko shine babi. Amma bayanin ta tuban da kuma wane ne tubabbe. Nema ake mutum ya zama tubabbe, mutum ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabin. Sai aka samu jahilin Bahaushe yana zagin waɗanda suka musulunta tubabbu. Tubabbu ne, tubabbu. Ai su wannan darajar ta su kai, su ma bai kamata su ji haushi ba. Sai masha Allah, mu ne tubabbu. Allah ya ka amsa har gare ka, daga can gare ka wannan suna ya kai gare ka sosai. Allah ka karɓe mu tubabbu, mu ne tubabbu. Tun musulmin duniya na kirki na nema ya zama tubabbe. Cewa yake ta ya Allah, Allahumma ja'alni min at-tawwabin. Eh? Sai jahilci, rashin zuwa makaranta ba abun da ba zai haifarwa da mutum ba. Kiri-kiri za ka gane musu dariya, hatta kabila su ake ɗauka, ya na dalla sababbin tuba ne. Ana musu dariya kuma ƙarshen ta sai ka je ka tadda sun fi ma addini. Mu da muka gadan sai ya zame mana abin da ya zame mana, al duniyar al'adamu muke kwamfara. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadith, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Ubangiji tabaraka wa ta'ala na karɓan tuban bawa muddin bai zo gargaran mutuwa ba. Dai lokacin da gargaran mutuwa zuciya ta zo makogoro, mutum na ah ah ah, to numfashin kenan gaba ɗaya numfashin bai shiga ƙirji. To a lokacin ce da tuba, Allah bai karɓa. A lokacin da ce ya daina shan giya, a lokacin ce ya daina ƙarya daga yau, to yau din mata ka ce, ba mata ka ce ba yau din. Kharrajahu at-Tirmidhi, ay inda al-gargarati wa bulugh ar-ruhi al-hulqum. Wurin gargara shine isowan rai ta zo hulqum, makogoro. Ya rage kawai a sutalota. Yu'ayinu ma yusiru ilaihi, a lokacin ya ga abin da zai koma gare shi min rahmatin aw hawani. Na kirki ainihin mutumin banza zai ga kaskanci gashi nan, na kirki kuma zai ga rahama ce ga ta nan. Wala tanfa'u hina idhi tauba, tuba ba ta amfani a lokacin, wala iman. Kama qala fi muhkamil bayani, falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su bai zama mai amfanan su ba lokacin da suka ga azabun mu. Gargaran mutuwa ta zo, to imani a lokacin baya amfani. Yanzu ne za ka yi imani, yanzu ne za ka tuba, tuba ma amfani. Wa qala wa laysat التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Tuba fa bata kasance ba lillazina ya'maluna sayyi'ati, masu aikata zunubi. Suna aikata zunubi hatta idza hadara ahadahumul maut, lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu, ya ga mutuwan kuro-kuro, tabbar yanzu kan mutuwa zai. Qala inni tubtu al'an. Fattaubatu mabsutatun lil abdi hatta yu'ayina qabid al arwah. Tuba shimfiɗa take gabawa, dama ce an bayar da ita gabawa har lokacin da zai ga mai karɓan rai. Amma in ya ga mai karɓan ransa, ha, to ba magana tuba lokaci. Wa dhalika inda gargaratihi birruhi. Eh. Ha, yadda yake. Lokacin ko mutum ya yi imani ba a karɓa ba, to kalli Fir'auna an karɓa. Amantu ya fito ya ce, billazi amanat bihi banu Isra'ila, an karɓa ce al'ana. Yanzu da ka ga warbari. Shaka danna shi ruwa kawai. Kama? Eh, muhkamil bayani na ke alqur'ani kenan. Bayyanannen bayani. La gumuda fihi. Kamar yadda aka faɗi, tunda ayoyi ai akwai muhkamai, akwai mutashabiha, wa'annan muhkaman ne. Fa yajibu alal insani, yana wajaba akan mutum an ya tuba qabla al mu'ayanati wal gargarati. Tun kafin mutum yayi ido da ido da mutuwa, gargara ya zo, gargara rai an turo ta, ta baro kafa, ta baro cinya, ta baro ciki, ta wuce ƙirji, ta zo makogoro, gargara. Ya rige daga nan kawai ta zo makogoro, su talowa za ta yi, a lokacin ba a karɓa. Fa yajibu alal insani an yatuba qabla al mu'ayanati wal gargara. Wa huwa ma'ana qawluhu ta'ala thumma yatubuna min qarib. Duk da wannan mutum su ce za su tuba. قال ابن عباس والسدي رحمهم الله من قريب يعني قبل المرض والموت. قال أبو مجلز والضحاك وعكرمة وابن زيد وغيرهم قبل المعاينة للملائكة، tun kafin su ga mala'ikun mutuwa. Wasauƙi wanda an tuso su a gaba za a kora su. Wa an yagliba al-mar'u ala nafsihi, ainihin mutum ya yi rinjaye akan ransa, ran an rinjaye shi akan ransa, an yagliba al-mar'u, an rinjaye mutum akan ran, ha, to ran kana ja suna ja. Rai tana nan a jikin ka, ba ka san da ita ma ran mutuwa za ka ganta. Kana ji kan an so taleta kafa ka, kafa ka bata mu. Kana ji an so taleta a daga zuwa ƙaurinka. Kana ƙoƙari yaya za a yi ne ta dawo wannan ƙafa, ko sai gashin ƙafa. Ka je a yi ta gasawa, ya ake nema gashin ne aka wata na ji na ga da gashin ƙafan nan. A sa ta lantarki ana ƙonawa, kila an yi sa ya dawo a juya a na a yi wane ne da zafi da wata yana nema dawo da ran ciki, ta riga ku ta baro nan ana ja, masu jan ran suna ja. Ka a fi ƙarfin mutum idan ta wuce gwiwa, ta wuce kwankwaso, yanzu ciki ne kawai ke ɗagawa, amma ƙasan shi kafan san ka ɗaga ka sake ta za ta faɗi ƙasa sharaf. Jan almau. Wannan kafan ka ɗaga su ga baki ɗaya ba zai iya riƙe sa ba, sai dai su koma ƙasa kwaraf, ran ya fita. Sai ka kwankwaso, daga zuwa kwankwaso ko kaga baya riƙe komai lokacin. Ta zo ta tsallako ciki, ta tsallako makogoro. To dab da makogoro roka fitar da kaman a ce maka wani ragowar ruwa ne aka gwada sharaf ya fita kenan. To inda zai zo waɗannan a hannun mala'iku zai zo. Ido na kallon ran.
Ba shi sa aka ce ba bakin in an yi sama da ita yana kallon yanzu an ƙwace ta kenan daga hannunsa. Rai ta tafi. Lokacin da ka amma da na sani da na yi aiki, wallahi da yanzu ne na san yadda zan yi. Ina kallon ana aiki na ce na gaji, ina kallon ana kaza. Ina yanzu dai shi kenan, ka jira yanzu ka halarci wajen hisabi kawai. Yi wajen hisabi. In ka yi ka yi, in ba ka yi ba ba ka yi ba. Yanzu ka gangara wurin hisabi kawai. Jira hisabi. Na sauko korawa, saƙa ya suku, ba ana kora dabbobi ba kamar yadda kuka koro raƙumi daga can. Kuka kora shi zuwa nan wurin inda kuka yanka shi. Kabalan?
Kabarin mara wal maut wanda ga shi a yanzu.
Eh, kabalan. Yawwa, min qaribin can baya ka koma kenan, kar ka damu na so sai min qaribin. Can da aka ce ai kaga nan fassarar mutane biyu ne. Can aka ce fa yajibu alal insani an yatuba qabla al mu'ayanati wal gargarati ko ya ce wa huwa ma'ana qawluhu thumma yatubuna min qaribin. To dan Abbas da dan da yake cewa min qaribin ma'ana ya tuba da wuri, ai qabla al marad wal maut zai tuba da za a karɓa.
Rashin lafiya ma.
Eh?
Rashin lafiya shi ne.
Eh.
Misali, ciwon da yake kama mutum ko ya tuba shi ke.
Ai ciwo inda ya zo gargara. Eh, wannan inda ya zo, inda ciwo ya kai gargara to haka yake. Banda ciwo ai mutum ka yi kwanuka, ya zo ne ma kai shekara da ciwo. Mijilas na wuce shi ko? Yato da an tambayin asauku wa an yi gulabal mar'u ala nafsihi, a fi ƙarfin mutum akan ransa. Ranta aka ce to amma kana kallo ana janta. Da yara ne sai in je kwatanta ma da kai da hular kana ja ana jan hular, kana ja ana jan hula, wanda ya ƙarfi fisge. In yi fisge ya ɗaga ta sama ma ba inda za ka hau shi ka je ka karɓo, sai dai Allah ya sako. Amma can baka mala'iku ba Allah ya sako. Wakila al-ma'na yatubuna ala qurbi ahadi min adh-dhanbi min ghairi israri. Ga can naka magana. Wakila an ce magana su ɗan Abbasu kenan da Saddi. Al-ma'ana yatubuna suna masu tuba ala qurbi ahadin a kusa da lokacin min al-dhanbi zunubi, suna yin zunubin su tuba da gare shi min ghairi israri, kuma ba su doge ba. Wal mubadaratu fi sihhati afdalu. Mutum ya yi maza maza wajen kuɓuta daga wannan ciwo, ainihin lafiya ma'ana dai rashin zunubi ya fi. Wattaubatu faradun alal mu'minina. Menene ma mai Allah yake cewa wattaubatu wajibatu ko? Ha? Ba wanda to wace wattaubatu wajibatu. Abin nan mai su'alu da jawabu din fa ma shurutuha. To haramta ta wata wajibatu, to shine ai wajibatu. Ni na san tuba wajibi ne. To mai sharuɗanta? Kaga taubatu wajibatu. To haka araftu anna tawbata wajibatu fama shurutuha. Wat tawbatu faradun. Gaskiya ne tuba dole ne alal mu'minina wal mu'minati bittifaqi thiqatil muslimina, da ittifaqin amintattun musulmai. Liqaulihi wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Kaga tubu umarni ne ai. Wannan umarni na wajibi ne, babu wani abu da ya mayar da shi mustahabi, ba abin da ya mayar da shi mubahi. Tubu gaba ɗaya ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, masu imani. Dan haka nan kowa ya laluba zunubinsa, ya laluba zunubinsa, hatta irin zunubin nan da ya zama wa mutum ta bibire, wanda yana bin mutum. Kaga ƙarya ta zama jiki, munafunci ya zama jiki, cin naman mutane ya zama jiki. To fa a yi ƙoƙari a rabu da shi kafin, wajibi ne a rabu da waɗannan manyan laifuka kafin lokaci ya yi. Wa qawluhu ta'ala Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Kaga fi'ili amrin da gashi nan tubu. Ya ayyuhal ladhina amanu. Umarnin tubu. In ka ja masa layi shine ya nuna tuba wajibi ne, wannan umarni na wajibi ne. Babu wani abu da ya bayar da shi ya zama mandubi ko ya zama mubahi ko ya zama sunna. Ila Allah taubatan nasuha, tuba kuma cikakke. Walaha shurutun arba'a. Tuba na da sharuɗa guda huɗu. Na ɗaya dai annadamu bil qalbi. Daga nan aka zubar da jama'a. Nadama amma a zuci ba da baki ba. Nadaman zuci za ga hawaye, za ga jiki yayi lakab. Kamar a ce ne misali ɗakinka a kulle sai ka zo ka tadda to nesa za a je da ko kusa kusa. A'a, da akwatinka a kulle sai ka zo ka tadda matarka ta buɗe kan tana tsaye. To, magana za ka yi in kai shiru ma ƙarshen ta kai dariya. A'a, na duba dai akwati na ga yayi ƙura-ƙura, nake son kakkaɓe, shi ne haddasa makulle ki buɗe. Ƙwari ne, ai na ga yayi ƙwari, ɗakin yayi ƙwari, nake son kakkashe ƙwarin, to ina maganin da zaki sa musu? In sa magani, kin kama kanki ina magani. Ka san ko za a yi turus. Wani mummunan turus. Shi wancan na waje dama ya san alaka ne zai ɗauka kawai ce kawai gari mutum ya buɗe ɗakin ka sai ga ka ta wajen kaga ɗaki ya buɗe ci a sai ga shi a tsaye. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kawai. To wannan shine a lokacin nan ya jikinsa zai zama lakam. Ko ma da sai ba zai iya tarewa ba. Sai dai ka mammare shi, ka yi menene ɗinsa, ka alaba shi dai in ka ɗan buɗa masa ya fita da gudu. To shine in dai ka yi wa Allah laifi, ka san ka yi wa Allah laifin, to dole a same ka da wannan nadama a zuci. Nadama ta zuci ita ce take samun gababuwa. Amma nadama ta da baki ba ta samun gababuwa. Na biyu, wa tarkul ma'asiyati fil hali. Maimakon fi sa'atiha ko. Wa tarkul ma'asiyati fi sa'atiha. Take lokacin da yake abun din ya bashi. Mutum ne ya kunna waya, ya buɗo wannan yu kaza ɗin, ya zo nan na ga kiɗa yana kallo, ga rawa ana kallo. Kai, ya kamata mutum ya tsoron Allah ya yanke. Ya samu abun kashewa ya kashe gidan gaba ɗaya. Ko da yake bai mutuwa sai da rufe. Tarkul ma'siyati fi sa'atiha. Na uku, wal azmu ala alla ya'uda limithliha. Yankewa ba zai koma irin wannan abun ba. Kaga uku da muke da su a halari sun cika. Dan Islamiyya wanda aka sa kuɗin nan kuka haddace gaskiya ne malaman ku suka haddace da ku. Shi isa kaga a ce maka barin fiqhu a makaranta an halaka Islamiyya. Dole ne labudda ko da ba za ku yi ahalari ba akwai abin da zai kofe ahalari. Fiqhun mu da nasu daban-daban ne. Tarbiyyar Malikiya ta fi tarbiyyar sauran mazhabobi, su ma daidai suke yi amma ba ta Malikiya daban ne. Duk ba Maliki ya fi daɗin hulɗa, ya fi tarbiyya, ya fi kaza. Ai, ba wai me yake da suna addini ya ƙare irin ka kawo bakon abu. Wai an zo an ce maka kai zo ka taya ni yin sallah. Zo ka taya ni yin sallah. Ce a ni kai ba ɗalibin ilimi ne ba. Ni in je in gama ɗalibin ilimi na in ƙara in taya ka sallah. In an yi sallah an gama zo in sake shi ne ɗalibtaka. Ce gaggaɓa yi. Zo ka taya ni yin sallah. Ko kai ba ɗalibin ilimi ne wace a'a ni ba ɗalibin Hambaliya ne ba ɗalibi ne na Malikiya. Sai kuma ya kamata kuna da baki. Ka ni da ni da ɗana. Da ni da ɗana, ɗana ne ya yi rawani ya je jami'a. Sai aka ce masa Kai, kawo ɗan kwalin na goge allo. Ya kusata. Na ce, a'a, malamin ka ne, ba shi kawai. Ya zan yi malam cek ba shi ya goge. In ya goge allon da rawanin naka, sai ka ɗauki rawanin ka sai ka ce, kaga wannan malam ya fi fesin kaf amfani. Kada ka daɗa, kada ka rage, ka bar shi a nan. Ko an neme ki da wata magana, kar ka ƙara magana aka yi. In ka ƙara magana ka faɗi. Ai kaga fa'idan rawani kenan. Ya fi fesin kaf. Idan ka ƙara wani abu ka faɗi, tsautsayi za ka mutu. Me ka ɗauke mu kafirai da ce me na ce? Saboda na ce wannan ya fi fesin kaf shi ne na ce muku kafirai. Ai ka san su kaza kaza ne, ai yan kaza ne, ai yan menene, duk wannan su taru su yi maka ruddugu da duka da menene, duk an yi a banza, ka gama da su. To haka za ku zauna kuna koyon maganganu, in an ce kaza ga abin da za ka ce, in an ce kaza ga abin da za ka ce, in an ce kaza ga abin. To haka. Sai kawai mutane kun je kun ji saurari rediyo ko kun saurari kaza ce, kun saurari kaza shi ne dole sai an yi naka ne ake neman ilimi. Ni ɗalibi ne na malikiya. Malikiya kuma kowa ya san ta tarbiyya. Ga sharuɗan tuba. Malaman ku sun kyauta da suka koya muku wannan littafin, ku tsaya ku iya shi da kyau, ku yi haddan sai kamar yadda kuka yi. Shine ilimi. Annadamu bil qalbi, tarkul ma'siyati fil hali. Kowanne kuwa da ce canjin ma'ana ne kawai, lafuzza ne. Wal azamu ala Allah ya'uda li mithliha. Don duk wanda ya tuba sai ya aikata wa'annan a aikace, sannan Allah zai karɓi tubansa. Ba mutum zai zauna ya dinga ba da labari sun nemi mata, sun sha giya, sun je gari kaza, sun yi kisan kai, sun yi kisan kai, kai su ɗin nan yanzu har tinƙaho ake da haka wai don ka ji tsoron shi. Shi banza a wofi. Saboda aka ce to yanzu tuba, ai yanzu mun tuba, ce baka tuba ba. Tun da kana ma faɗin maganan kana dariya. Kana faɗin maganan kana dariya, baka tuba ba kwata-kwata. Inda ka tuba da wannan da yanzu kuka kake. Na huɗu, wa an yakuna zalika haya'an min Allah. Wannan ya zama Allah yake jin kunya mai kallonsa ta'ala, wa khawfan minhu la min ghairihi. Wasu na ƙara wannan na huɗu ɗin nan ainihin, ko da yake duka wannan tsakanin mutum da Allah ne, an samu ƙarin guda ɗaya. Amma idan laifi tsakaninka da ɗan adam ne, bayan waɗannan huɗu, to dole sai ka maida masa da kayansa. Ba a sulhu da ɓarawo. So sun tuba yanzu an yi sulhu. Tuba kuka ce, to ina kayan mutane? Ina kayan mutane? Ba dawo da kayan mutane ba, to ina tuba? A'a, ma sun tuba, bari a musu kyauta. Kowa miliyan kaza kaza, da saniya kaza, da menene kaza, tun da dai kun tuba, kun yi kaza, ina tuba ya zama haka? A'a, in ma misalin da gaskiya ne haka za a yi, sai a ce to ku nuna mana duk inda kuka je kuka yi sata, kun riga kun kashe kuɗin, mu maida musu da kayan su. Kayan kore maka shanu nawa ce, to ga su, gwamnati ta maida maka, ta fanshe shi, ta fanshe wannan ɓarawon, daga yanzu kar ku sake faɗa da shi. Zai dawo gida ya zauna, ga kayanka an biya ka, ga menene an biya ka. Dukka duk wanda aka kwashewa kaya, gwamnati sai ta biya su kayansu. Bayan an biya su kayansu, to kisan kai aka yi, to wannan ba za mu iya shiga tsakani ba, tsakanin ku da shi. Saboda haka nan, amma saboda don a zauna lafiya sun yafe, to gwamnati biya su diya. Ba ɓarayin za a ba diya ba, wanda aka kashe ba. Ni ne suka kashe wa mata. To shi kenan yanzu ya zo ya tuba a wurina, eh to yanzu abin da za a taushe ni, ko hawa ka tasashe wannan abu, ka yi haƙuri. To na haƙura, amma yanzu za a biya ni diya. Sai a ɗauko diya a biya ni. Miliyan nawa? 600,000 ko? Ya kai 700. Miliyan 700. Shi kenan sai ga miliyan 700. Ko za a biya ka kaɗan kaɗan.
To shikenan an yadda sun tuba su yi walwalarsu. Su yi walwalarsu, duk wanda izo ya taɓa wani a ciki, alal haƙiƙa shi ma hukuncinsa in ya kashe hukuncinsa kisa. Amma ba a dawo mana da dukiyarmu ba, ba a ba mu diyan matattunmu ba, ba a yi mana kaza ba, hasali ma ka ji labarin ɓarayin aka ɗauka aka ba su kyauta su daina sata. Ku zo ga masara ku dinga ci, ku zo ga kaza ku dinga ci, kowa an tun da dai shanun ku kuka rasa kuka fara wannan sata, kowa ga saniya guda biyu, namiji da mace. Ah, me to sauran mutane fa? Ni an kwashe min wajen guda 100, wannan an kwashe masa guda kaza, kuma kowa ya sani a bi a tantance ga wanda ya kwashi shanu. Amma ga shanun ka yanzu gwamnati za ta maida maka. To shi kenan mun yadda an yi sulhu. Amma in ba haka aka yi ba, wannan qismatun diza. Shari'a tana lahira. To, wanda masu fansa kenan. To, ai wancan dama fansa ne kawai, ba abun da ciniki suka yi da tsaya. Wai yanzu da aka zauna teburi da teburi, ai kaga ba za su saba gwamnati wannan ba. Su wanda aka yi sulhun da su. Sai su ce to yanzu za su daina fashi a dinga kawo musu kaza. Wallahi yayi. Wani abu ne kuma wannan daban. Shi a'a, mutane ana hukunci, to ko dabbobin daji ba sa wannan hukunci. Akwai kanunul gabi ai. To ko kanunul gabi babu wannan. Na ce maka je yanzu kai kisan kai, kai ka kori dabbobi, to yanzu da zaka tuba an maida an sai dabbobi an baka, an ɗauko kuɗi an baka. Sauran su ko nan da aka cuta ba mutane ne ba ko me ake nufi? Sai bala'i, sai demokuraɗiyya. Wannan duk shine sakamakon demokuraɗiyya. Wa kada qila, an ce min shurutiha, daga cikin sharuɗan tuba, al-i'tirafu bil dhanbi, amsa laifi. Idan baka amsa laifi ka ba, ai baka tuba ba. Wa kasratul istighfari, da yawan neman Allah gafara, allazi yahillu aqdul israri, wanda ke warware kudurin dogewa, wa yuthbitu ma'anahu fil jinani, ya tabbatar da ma'anansa a zuci. La talaffuz bil lisani, ba shine tuba ba. Lafazi ni na tuba, da mun yi kaza, da mu ne kaza, ai ta murna daga yanzu kenan an daina kaza, tunda dama shine babban matsiyaci, to yanzu ya riga ya tuba, a tara masa kuɗi. Ban ji ba? Kakkab da mu bari yanzu fassara maka shi da kabbar, na haɗa shi da bayani ne. Wancan ɗauko shi wa kada qila. Kaga wurin? Min shurutiha al-i'tirafu biz-zambi. Amsa laifi. Kaga gane wannan? To za a yi gaba. Wa kasratul istighfar. Mutum yana yawan faɗi. A'a, ai dai shi dai wanda ya min tambayar nan, kai naka daban. Kai haka ne ko? Inda ya zo ina cewa wannan ibara da ce bai gane ba. Wanne ne? To ai baka faɗa min ba, wannan kai kace min. Fa idza talla shartu min hadhihi shuru, min hadhihi shuruti. Idan aka kwance wani ma'ana bai cika ba, iktalla shartun. Ai kaga sharadi na farko na dabu. Sharadi na biyu tarkul ma'siyati. To idan aka karya wani sharadi min hadhihi shuruti lam tasihha tawba. Me ya rage? Ya fito fili ko? Shi Abbas ya ji. Kaga inda misali mutum zai to bai yi nadama ba. Ya ce ya tuba amma baya nadama ga wanda yi. Ya tuba? Bai tuba ba. Nadama ko kowa san abin da ke cewa nadama, zai wahala mutum ya nadama ba hawaye a ciki. To saboda haka nan idan aka samu kuskure aka karya ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda huɗu, to tuba bai yi ba. Ɗaya, sai mutum ya cika su duka guda huɗu ɗin. Dawowan tana da amfani.
In mutum ya karya ɗaya, ikhtalla karyawa. In mutum ya karya ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda huɗu, to shi kenan tuba bai yi ba. Yanzu misalin muna son mu daina giba. Kaga sharaɗi na farko? Eh? Nadama, ka kawo shi Hausa. Nadama. Yanzu ya zan yi? Na yi da Malam Sa'idu baya nan. Na zazzage shi, na ce masa kaza, na ce masa kaza. Yanzu ya zan yi? Kuma na samu dogon lokaci ina ma gaya masa. Yanzu ya zan yi gobe a gaban Allah? In zo a gabatar da ni ga abin da ka ce wa wani, ga abin da ya ce wa wani. Yanzu ko da mun sadu da shi zan masa farar farar. Yanzu ya zan yi gobe kiyama? Kaga nadama. Tarkul ma'asiyati, to daga yanzu na daina yi da shi. Ba zan ƙara wannan abu ba, na yanke har abada. Kaga wancan ƙarshen tana ta kuka ma. Na uku, bari in ƙarasa masa. Azmu, na sha alwashin ba zan ƙara ba. Kaga wannan duka guda ɗaya ne. To sannan kuma na yi ne ba don ina jin tsoronsa ba. Na yi ne don Allah. Sai dai a nan akwai ƙarin da za a ce in je in same shi roƙe shi gafara. To sai an haɗa wa'annan. Wancan na ƙarshe na roƙon shi gafara akwai maganganu a kai, amma wa'annan tabbas sai sun haɗu. Na'am, ina jin ka. Yawwa. Eh, to shi dama kaga wannan akwai wanda ya mutu. Za a kawo ta maganganu inda za a bi a fita. Ya mutu, a'a yaya za a yi, a'a yaya za a yi. To shine wannan yana da abuna, amma waɗannan huɗu tabbas sai sun haɗu. To ya mai da ni baya da yawa, yanzu zan tashi warwuya ko? Na a an yi shi, kai dai kawai in saki. Wa qad qila min shurutiha al-i'tirafu bidhanbi wa kasratu al-istighfar alladhi yahillu ya aqadu al-israri. Kaga mutum ya in yana neman gafara, kaga ya riga ya kwance maganan dogewa. Tun da da yana ga zai yi, gobe ma za a koma, jibi ma za a koma, amma yanzu ya dawo yana Allah ka gafarta min abin da ya gabata, kaga ba zai koma ba. Wa yuthbitu ma'anahu fil jinani, ma'anan wannan ya tabbata a zuci, la talaffuz bil lisani, ba na tuba ba, ba na tuba ba. Fa amma man qala bi lisanihi, wanda ya faɗi a harshensa astaghfirullah, haka ce astaghfirullah, Allah kai mana gafara, Allah kai mana, Allah ka yafe ni, Allah ka yafe ni, daga na banza. Allah ya yafe ka. In ba ka yi wancan sharaɗin ba, ai sai ka yi nadama, ka da abun da kake yi, ba ka da niyyar komawa. A ƙarshe ka bar abun saboda Allah, to lokacin za ka zo ka nemi Allah, za ka ce Allah ka yafe ni. Kasratul istighfar alladhi na wuce wannan. Fa amma man qala bi lisanihi astaghfirullah wa qalbuhu musirrun ala ma'siyati, zuciyarsa na kan sabon, yana kan sata sabai bari mai ce Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu. Fastaghfiruhu dhalika yahtaju ila al-istighfar. Wannan kansa yana buƙatar yayi istighfari daga istighfari da yi. Wannan rashin kunya da yawa Allah ya nemi Allah ya masa gafarar wannan rashin kunya. Don istighfari ne zai nemi Allah, ina ne na zo na neme ka yafewa, ka yafe min don ban cancanta ba ma ba. Ka koma ka yi tunani. Istighfarin sana neman istighfari. Kawai kana zan ka ce Allah ka yafe ni. Ba ka yi wa'incan sharuɗan ba, to wannan karan kanka sai ka tuba ka shigar wa Allah ba lokacin da ya dace ba, sai ka nemi Allah ya gafarta maka irin wannan kutse da kai wa Allah.
Wannan ya yi daidai a mutum da ya sabo ya ce Allah na tuba, Allah na tuba, amma sai ya tafi ya faɗi magana da
Wani ma in zai yi ne kamar ya ce Allah na to Allah kai mana gafara, amma wani dai kaza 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 kaza. To wannan shi ina tsulum. Shi kenan. Mai ina buƙatar istighfari. Istighfarin sana neman istighfari. Waruwiya anil Hasan al-Basri annahu qala istighfaruna yahtaju ila istighfari. Neman gafara da muke yi a yau tana neman mu nemi gafaran neman gafaran. Ka duba fa Hasan al-Basri a zamanin su yake ce wa istighfarin suna buƙatar istighfari. Qala Shaykh rahimahullah hadha yaquluhu fi zamanihi. Wannan yana faɗin sa a zamanin sa fa kenan, shi fa tabi'i ne. Fa kaifa fi zamanina hadha, ya zamanin mu na yau wanda mutum ma yana neman su bai ma san me yake ba. Hadha alladhi yura fihi al-insanu, fa kaifa fi zamanina hadha alladhi yura fihi al-insanu, wanda za a ga mutum mukibban ala zulmi, yana ci gaba da zalunci ko a kasuwa ko a aiki ko a karatu a makaranta ko a menene, yana ci gaba da zalunci, yana cewa ainihin ya tuba, musirran alaihi la yaqla'u wasu buhata fi yadihi, da wani carbi a hannun shi. Nan ne ake ganin muskilan carbi, kaga mutum yana da carbi kuma kowa ya san kai azzalumi ne kai, kowa ya san kai mutumin banza ne ko shi mutumin banza ne, amma kuma ga carbi yana na ji yana ta carbi, shi mutumin kirki ne, shi mutumin kirki ne. Za'iman annahu yastaghfiru min dhanbihi wa dhalika istihza'un min, wannan ina wa Allah isgilanci. Istighfari sana neman istighfari, wastighfafin da raina Allah. Wa mimman ittakhadha ayati llahi huzwa, yana cikin wanda suka ɗauki ayoyin Allah da iskilanci. Wa fit tanzil wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku ɗauki ayoyin Allah da iskilanci. Wakila an ce at-taubatu nasuhu, don ayar da ce wa tubu ila Allah taubatan nasuha. Tuba taubatun nasuhu shine raddul mazalimi. Ai kun ji kamar kun gane, kun ma gane. To yanzu ya za a yi fa kasan wancan zaman da ake da wa'ina wanda har da malamai a ciki. A ce ai sun tuba, an je an masu wazi, an je an yi menene, an yi an ce to kai ma wanda ka je wazin kana da buƙata ma wazi, don baka san abin da kake ba. In dai tuba ne to su dawo da duk abin da suka kwasa. In ko gwamnati za ta iya saboda 'ya'yanta ne za ta iya kare su da sauransu, to ta dawo da mutane abin da aka kwasa, tunda har da gwamnatin aka zauna. Gawa ne gawa ne, to alhamdulillah gwamnati ta adalci ce, yanzu ka tuba da faɗi duk nan da kai, gwamnati ta biya mu. Wanda aka sani, hatta za a ce to wanda ba sani ba, a bar wanda ba sani ba, ka je kai tsakaninka da Allah, kai ta neman Allah gafara. Amma iya wanda ka sani ka faɗo shi, gwamnatin nan sai ta biya. Amma ba za ce to shi kenan za ka yi hukunci da dukiyar mutane ka ce ba komai yanzu ku dai ku tuba kai ku gyara ku da ku ci gaba da harkokin ku, Allah ya gafarta muku kayan mutanen. Ha. Taubatun nasuhu raddul mazalimi wastihlalul khusumi, da warware rikici, wa idmanu ta'ati, da dawwamar da da'a. Wa qila ghayru hadha. Qala ulama'una rahmatullahi alaihim irda'ul khasumi, gamsar da shi abokin faɗan, yakunu bi an yuradda alaihim, a dawo musu ma kasabahu, ya dawo musu da abin da ya ɗaukar masu. Na raja'a can zuwa waje, amma mu dawo cikin gida.
Ko takalmi ka san ka ɗaukar wa mutum takalmi, tuban ka ɗaya ka dawo da takalmi. Ka ɗaukar wa mutum waya, tuban ka ɗaya ka dawo masa da wayan shi. Ka ɗaukar wa mutum abin da ka ɗaukar masa, to abin da ka cuce da shi nan, tuban ka ɗaya ka dawo da shi, shine tuban ka. Amma da za ka je ka tafi aikin hajji, ka je ka shiga ka nemi Allah gafara daga sace-sacen da kai, Allah baya gafarta maka. Zunubinka na nan, Allah kuma sai ya karɓi haƙƙin jama'a a hannunka gobe kiyama. Badalan ka je hajji ka biya mutane haƙoƙinsu, shi ne alheri a gare ka. Amma da za a buɗe ma Ka'aba ka shiga ciki ka kwana, zunubinka za ka shiga da zunubanka, za ka fito da zunubanka. Kawai tuba bi an yarudda alaihim ma gasabahu min malin. To wannan gasabu kaɗai, hatta yaudara. Duk abin da aka baka ka je ka aikata, kai ɗan hali da shi, to tubanka daga wannan abun ka maido da shi. Duk inda kai ɗan hali, Bahaushe ya san ko me ɗan hali. To kuma tubanka ɗaya daga wannan ka dawo da shi. In kuma ka dawo da shi ba, ka zauna kana ta neman gafara, ci gaba da yin abunka, lahira na nan. Aw khanahum, yawwa, gashi nan ma ya fito, ko ya ha'ince su, ya ci amana. Da aka ake shi ya ci amana, ko aka ba shi abu ya ci amana, shi kenan kalas. Ko ai dinga kyauta da kayan wani, ya dinga almubazzaranci da kayan wani, ya dinga muhabati. Muhabati shine ka dinga yin na kusa kai masa kaza, na nesa kai masa kaza, zunubin kana nan na ajiye, duk istighfarinka, duk kukanka yana nan a ajiye. Allah bai gafarta mashi sai dai in ka biya. Gafara kayan mutane to biya. A ba ko ici nama su, gashi ya zo nan. Aw kharaka a aradahum, ko keta mutuncin su. Haka za gani yaro ya zauna yana cin mutuncin malami ko ina cin mutuncin attajiri, ya yaga shi, ya gaya wa duniya, ya yi abun da zai. Ba wane ba ne ba, to kaza ne shi, to kaza ne shi, ya faɗi ya ƙara. Har yayin haka ake yi. Da wasu yara sun bayyana daga wannan 'yan shekaru, ba za su kai shekara 10 ba, haka nan suke zuwa midiya su rubuta abin da su ci mutunci, in ba kana da gata ba. In kana da gata, yana gama rubutawa wani zai damƙe shi. Dan anguwansu zai damƙe shi. Gama yadda wasu waliyin Allah suka yi. Shi ya je gama zage-zagensa, suka ce yana ina, a je a kai shi kaza, ce a'a, wannan ai bai sa kai shi kaza ba, yana ce yana itikafi, ce wani fito. Suka fito da shi waje, suka yi masa dukan tsiya. To wa'annan marasa kunya shine maganin su, domin wa'annan ƙyale su ba hanya ce ba. Akwai wanda ake ƙyale, mai mutunci ake ƙyale in yi kuskure, amma mara mutunci sai a yi masa ƙarshe. In kana ga kullewarka tana da ƙarfi, ai kulle, in ko ba haka ba, a sa yara su same shi su yi masa likis tukuna. To haka kawai ya ɗauke samu mutum zai ci masa mutunci daga sama har ƙasa, ya keta shi a wurin jama'a. To wannan hukunci kawai shi ma a keta shi. Don menene? Subhanallahi, kharqu aradihim aw shatamihim, ko zagen su, aw sabbihim, fayurdihim ainihin bimastata'a, ya je ya gamsar da su da abin da zai iya, wa yatahallaluhum, ya neme su gafara min zalika. Ba wai zuwa da shi za a yi ba, shi ya kawo kansa. Shi wallahi amwa ne na faɗa don na san ma baka ji maganan ba, ina tunanin makomata ga Allah, na ce ma kaza, na ce ma kaza, na ce ma kaza. Sai masa na Imam Ahmad ita ce, to in ka ce ka tuba, in baka ƙara ba, amma in baka ƙara, in ka ƙara har na baya ban yafe maka ba. Ya ba da formula.
Wane na yi ma kaza, na yi ma kaza, ka ce to shikenan na yafe ma in baka ƙara ba, amma in ka ƙara har da wannan ban yafe ma ba. Ban yafe ma ba har wanda in dai ka ƙara to ban yafe ma ba. Wa yakunu ma'a zalika nadiman, ya zama yana mai nadama ala ma salafa minhu, wa mutahassiran, yana baƙin ciki inda ya samu zamiya ala ma dayya min umrihi. Wa fi sahihi Muslim wal Bukhari an Aisha radiyallahu anha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن العبد إذا اعترف بذنبه، باوى إن أمس ذنوبنسا، ثم تاب إلى الله تاب الله عليه. Allah zai karɓi tuban shi. Takwas ta aiko. Inda takwas ne za mu iya karɓi wannan. Ya haƙura. To, dai haƙura, amma dai kuma fa dan na bin ku bashi. Na haƙura yau to sai na kwashe kaya na gobe.